Gashi nan za shiga azumi, wasu sun fara wani wato tutura wani sako wai a gafarta musu laifin da suka yi maka. Ta ban gane ba, mutum da aka kawai ka rubuto wani sako ka gama wani kamar wai za shiga wata azumi, laifin da ka mishi duka ya yafe maka, ya gafarta maka. Wani maganan ga bai make any sense. Ina gaida dukan ku da ke sauraron mu on Kibla FM, suna na Fuad Umar. Yau ina ce na samu wannan saƙon ga da wasu strange mutane suke turo mini, wasu na neman yafuwa na gafara, gafarta musu da wasu laifukan da suka yi min. Ta wanga mutanen kuma ba adilai ba ne. Abin da yasa na ce ba adilai ba ne, sun ki su faɗi wani laifi ne. Haka in ka je kana ce wani ya yafe maka laifin da kai mishi, sai baka ga mishi laifin ba. Kaga in ni ne dai gaskiya ba zan ce zan yafe a take ba, domin ban so in yafe maka mala'ika ya je da maganar nisa sannan ce mala'ika dawo da shi na janye yafuwan. Ban so wannan, domin baka kai wannan wasa da mala'ika. Da ka ce ka yafe, ya doki magana za ce ba Allah. To mu kuma muka yafe abu, mun yafe kenan. Yasa ba mu so mu yafe abin da yake ba mu shirya yafuwan ba, domin kowane abu ne da lokacin da za ka doki ka yafe. Wani abu na yana da zafi, ya take lokaci. Wani abu kuma yanzu yanzu nan za ka ce ka yafe. To ga mutanen da suke aiko wannan sako na watan azumin Ramadan da suka ce a yafe musu, su yi ma kansu adalci. In suka rubuta ma wani wannan saƙon, su gaya ma mai shin wani laifi suka yi musu, su fito clean, sai su yi free, su fito clean. To kai da ka yi muna laifi, she ba ka faɗi muna abin da ka yi ba, ka ɓoye ka yi, ka je ka yi ba da sanin mu ba. In ba ka fito clean ba, wannan saƙon da kake turan ka bar turawa, mu reject, ba za mu yafe wannan abin ba, sai ka faɗi, ka fito clean, sannan she mu wanke waje. Amma ba ka fito clean ba, to watan azumin ga da za yi, in dai Allah na kwasan ladan wani ya ba wani domin ka zalunce mai shi, to ka shirya za ka yunwa ne, za ka sa kanka yunwa ne, ba azumi za ka yi ba. In dai za ka yi azumi kana neman ladan yi, to ka yi the right thing. In za ka neme yafuwan dan wanka, ka faɗi mishi gaskiya abin da ka mishi na laifi, shi kuma ya yafe maka tsakanin kai da shi da Allah Azza wa Jal. Wannan ne the best way to go. Wannan ne the best way to go. Kuma na san yau ga zuwa gobe ga wannan saƙon ya yi yawa, an ta yadawa, an ta yayyadawa, ana tutura ma mutane. Yafuwa yana da kyau a musulunci, ka yafe ma dan wanka. Amma boyewa ba ka ga mishi abin da kai mishi na laifi, sai ka ce wai yafi kawai, wannan kuma ba adalci ba ne, ba adalci ba ne. Wani yafuwan kuma wani abu na nan kuma ma an ce bar ma Allah ya so aka kai can a jiya settle. Shi yasa ya kamata ka faɗi me ka yi, me ka yi, me kika yi. Ko ba ka faɗi shi ka kai dai ka faɗi ta kasa. In ka faɗi sha ce to shikenan an yafe. Ka je ka bace mu kan zalunci, karya, kage, kasafi, to she ka faɗi ka je ka yi. In ka ce wa yafe ba ka sani ba, an yafe. Amma haka kawai baka faɗi komi ba, ka je kana wai ka rubuta wani magaganu wai kai dai za shiga wata azumi, kai wani laifin da na maka duka yafe mini, ka gafarta min laifin duka. Mutane gaskiya, I don't get it.
I don't get it. Na san mutane da dama su kuma sun samu irin wannan abin. Sun samu. Za su ta mamaki ta yanzu wani laifi aka yi musu. In kai maye ne, ka fito ka ce ka bar maitan, ka bari, ka daina, sai mu ce ta mun yafe maka. Amma maye kuma kana aikin maitan ba ka daina ba, sai ka ce a yafe maka. Aka hasari ne. In an yafe maka, za ka ci gaba kana yi. Gara ka zo ka ce ka bari maitan, ka bari makircin, ka bari kagen, ka bari sharrin, ka bari a take, shi mu ce mun yafe. Kagan sauƙi ne. Ka come clean and be free. Come clean and be free, sauƙi ne. Muna fata wato Ubangiji ya sa mu yi bold. Azza wa jal ma abin da yasa yake jin daɗi ya yafe ma bayin Allah, domin suna specific, su ga abin da suka yi, she yafe. Ka gani? Amma ku kuna son ku ɓoye, kuna son ku yi smart, ku yi very smart, ku ɓoye abin, ku yaudare mutane da sunan yafuwa. A'a, ko da yake mun tambaye malamai wanda suka fahimci abin da kyau game da wannan, Musulunci ya yarda da irin wannan neman yafuwa ko dai a'a, akwai anyan da ya kamata ka bi. Sai mun bari malamai, ba malaman son zuciya da son rai ba fa, malamai wanda yake sun faɗi maka gaskiya no matter what, sun faɗi gaskiya, ba su kame-kame, sun faɗi gaskiya. To su mun musu tambaya, in su yi bayani mun kara fahimtar wannan wato maganan ga, mun kara fahimta. Allah ta yi mu gobe lafiya. Akwai shirye-shirye on Cable FM. Until wannan lokaci, duk da kake, inda kike, muna muku fatan alkhairi. Ina ce muku salam.